والميم إن تسكن تجي قبل الحجا لا ألف اللينة لذي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamar yadda aka saba jinmu da sauraronmu ta wannan hanya mai albarka, kafan watsa labarai da bayanai, wato muna kan wannan darasi namu na kitabar tajwid. Ina ga wancan tsayawar kamar mun tsaya a darasi na darasi na 7. Yau za mu tashi akan darasi na 8. Darasi na 8 insha Allah. A baya mun tsaya akan hukunci da ke kan nunu da mimun masu shadda. An nunu wal mimun mushaddadataini, wani irin hukunci ake musu? Sai muka ji bayanin shi a taƙaice. Yanzu za mu tashi akan darasi na 8, shine ahkamul mimus sakina. Idan ba mu manta ba, darasinmu na farko a wannan littafi mai albarka na kitabar tajwid mun taba akan annunu sakina. Yanzu kuma haka muna kan gaban da za ta karantar da mu kuma mimus sakina. Ba abin mamaki ba ne, kamar yadda aka ji wancan darasi ya zo da wani hukunci akan nunu da nunu sakina. Yana da hukunci na nunu sakina, akwai kuma mene tanwini din shi. To wannan a taƙaice kenan wanda ya shafi nunu sakina. Wannan kuma hukunci na mimu sakina. Shi kuma mimu sakina ba shi da fiska biyu kamar yadda nunu sakina take da shi. Me ko fiska biyu? Tunda za mu iya cirato wani abu daga cikinsa bacin akwai nunu sakina, sannan kuma aka samu kuma wani tanwini. To wannan tanwini da nunu sakina shine suka haɗa suka samar da hukunci guda huɗu kamar yadda muka taɓa shi a wancan lokacin. So yanzu kuma wannan shi mimu sakina shi ya taƙaita ne akan mimu sakina, shi ba shi da wannan kamar ɓangaren na nunu sakina da tanwini, shi wannan kawai mimu sakina ne. Allah ya samu dace kuma Allah ya ba mu fahimta. Ahkamun mimu sakinati, hukuncin mimu sakina. Lil mimi sakinati thalathatu halatin. Mimu sakina tana da halaye guda uku. Halayen mimu sakina guda uku ne. Tana da hali na idgham wa ikhfa'un wa izharun. Tana da hali na shigarwa da ɓoyewa da kuma bayyanawa. Halayenta kenan. Za ta tsaya akan wa'innan guda uku ne. Na farko malam ya ce al-idgham, ya ce idghamun, idghamun ko? Idghamul mimi sakinati, shigar da mimu sakina, mimu mai sukun, shigar da mimun mai sukun. Tudghamu fi mithliha bi ghunnatin, ana shigar da ita a cikin makamanciyanta ko ‘yar uwanta tare da yi mata mene? Gunna. Kuma mun riga mun yi tarifin shi gunna ɗin. Wa zalika, da haka, idza wujida ba'daha mimun, idan muka sami wata ‘yar uwan nata bayan ita wannan mimu mai sukuni, mimu mai sukuni, aka samu ‘yar uwarta ta biyo bayanta, wa yusamma idghamu mutamathilin, ana kiran shi ko in ce akan kiraye shi da mene?
Idgham mutamathilaini, idghami mutamathilaini, idgham ana kiran shi da mene? Idgham mutamathilaini, wato idghami masu kama. To misalin da malam ya fara kawo mana ya ce ga misali al'amthila, misali lahum mathala, lahum mathala. Idan muka lura muka la'akari da mimun na farko bayan ha'un tana ɗauke da sukuni ne, sai bayan wannan kuma sai ga 'yar uwarta mimun ɗin. To yanzu wannan shi ne ake kira da mene? Al-idgham mimus sakina ko? Nan guraren za a shigar da mimus sakina ne ko? Mimun mai sukuni. Walakum ma fil ard, walakum ma fil ard. Bayan mun sama mimus mai sukuni, sai kuma bayan shiga wata 'yar uwarta nan tana biye da ita, ita ce ma walahum, walakum ma fil ard, walakum ma fil ard. Sai hawa yau gashi wani misalin walakum ma kasabtum, walakum ma kasabtum, walahum ma yadda'un, walahum ma yadda'un. Wayannan su ne misalan da malam ya kawo a bisa ƙarƙashin wannan darasi namu na idghamul mimus sakina ko idgham mimus sakina. A ƙarƙashin wannan darasin mun ribaci da abubuwa kamar haka. Na farko shine na muka ji menene hukunci da ke kan mimus sakina. Mimus sakina yadda take zuwa tana da halaye kamar guda haka, shine guda uku ko idgham da ikhfa da izhar. Wannan shine ƙarƙashin idgham, shine muka yi wannan bayanan da kuma misalan da malam ya kawo mana a cikin wannan. Wannan shine iyakan darasin namu na yau. Insha Allahu haɗuwa na gaba sai mu tashi akan darasi na tara. Za mu tashi akan ikhfa'ul mim sakina. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ka yafi mana ya kuma nusar da mu ya kuma nuna mana abin da ke daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أحكام الميم الساكنة.
والميم إن تسكن تجي قبل الحجا، لا ألف لينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقط.